أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muke gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki na amsa wata tambaya da wata ‘yar uwa mai suna Suwaibatu Abubakar ta mana tambaya cewa ta yi mafarkin maciji, amma kuma mafarkin macijin yadda ta yi mafarkinsa, rabin macijin mutum ne kuma rabinsa kuma maciji. To idan mutum ya yi irin wannan mafarki, ya ga maciji wanda rabinsa maciji rabinsa mutum, to menene ma'anar wannan mafarkin? Malamai suka ce idan har mutum ya yi irin wannan mafarki na wannan maciji, malamai suka ce to mafarkin yana ba da bayanin a mutum zai haɗu da wani mutum mai yaudara a cikin lamarin rayuwarsa. Don haka idan mace ce wadda take son za ta yi aure, samari suke fito mata, lalle sai ta sa ido kada wani mutum ya zo ya kafe ya hana kowa tsayawa da ita ko ya hana kowa zuwa gurinta, a ƙarshe shi ma kuma ya yaudare ta ya tafi bai aure ta ba. Wannan shi ne. Sannan kuma idan har ya zama na cewa tana da aure, to ta kiyayi wasu shigo-shigo ba zurfi da miji zai mata akan wani abu, walau na kuɗi ko kuma na abubuwan rayuwa, wanda a ƙarshe zai shirya mata dabaru, ƙarshe kuma wannan abin ya zo ya ja su ɓata. Wannan shi ne. Mafarkin yana ba da bayanin wani mutum mai yaudara a kusa da ita ko kuma wanda za ta haɗu da shi. Malamai suka ce ko kuma mutum mai munafurci a kusa da ita, ita mai mafarkin. Don haka idan mutum ya yi mafarkin maciji wadda ya zama rabinsa mutum rabinsa maciji, to yana ba da bayanin akwai munafiki a kusa da shi, sai ya yi taka tsamtsam. Ba dukkan maganarsa ta sirrinsa ko shirye-shiryensa na gina wani abinsa mai muhimmanci ko wani ƙulle-ƙullen da yake yi na alheri zai yadda wannan aboki ya dinga sani ko wa'innan abokan su sani ba. Tunda lalle ka gane aboki munafiki, in ba a ce wani abu ya faru ka gane shi ba, kila sai zama mutanen da suke kewaye da kai da yawa ko mutanen da suke kewaye da ke da yawa. To sai ya zama na cewar yadda za a yi, mutum sai ya mai da hankali, ya sa lura dukkan ma abokanan, kar ka dinga yawan ɗiban sirrikanka ko abin da kake ƙudurtawa ka gaya musu, za ka iya zuwa ka yi da na sani. Wannan shine, Allah ya taimake mu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin maciji wadda rabinsa maciji rabinsa mutum, yana ba da bayanin haɗuwa da aboki wanda ba za a iya gane haƙiƙar halinsa ba. Ma'ana mutum ne zai zama ta wani lokaci ka ga yana ta nuna ma ya fi son ka sama da kowa, wani lokaci ya dinga nuna ma ka fi alheri, ya dinga dai yabanka. To kun san shi munafiki ana iya fahimtarsa wani lokaci ta hanyar idan abin alheri ya same ka, da ka gaya masa ka ga fuskarsa ta canja, ya ɗan ɓata rai ko ya shiga damuwa. To wannan duk wanda ka ga yana haka in ka gaya mara abin alherinka, to wannan munafiki ne. Sannan na biyu, yana iya ba da bayanin ana iya gane munafiki ta hanyar harshensa. Zai zo ya ta kawo maka gulmar wasu don ya ji me za ka faɗa akan wa'incan mutanen. To wannan idan ka ƙara ganinsa a ɓangarenka sai ka iya gane shi. Akwai hanyoyi da ake gane munafukai da yawa, wadda hatta ni ɗin ba zan iya cewa na kuɓuta daga sharrin munafiki ba ko in ce na sani duka. Kawai dai alhamdulillah mun ɗan faɗi wannan ɗin ne a taƙaice, ba wai nuna mun sani ba, amma dai ana nuna maka in kai irin wannan mafarki akwai munafiki a gefen ka wanda ba za ka iya gane haƙiƙar halinsa ba ko haƙiƙar yanayinsa ba. Sai ka dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya baka nasara a kansa. Wannan shine. Sannan malamai suka ce idan ka yi irin wannan mafarki, malamai suka ce ko kuma wata fitina ne da take zuwa cikin siffar alheri. Ma'ana idan mutum ya yi mafarkin maciji, rabinsa mutum rabinsa maciji, to malamai suka ce akwai wata fitina ce da za ta zo maka Amma kuma za ta zo da siffar alheri, da kamanni na alheri, da kamanni na abu mai kyau. Don haka sai mutum ya dage da addu'a, ya dage da roƙon Allah ya kiyaye shi. Malamai suka ce amma wannan fitina za ta zo da siffar alheri, amma tana ɗauke da cuta da wata matsala a cikinta. Malamai suka ce a maciji a mafarki galibi ana danganta shi da wa'innan abubuwan guda uku da za mu faɗa. Mafi yawa duk inda kaga an yi mafarkin maciji, to mafarkin maciji yana da alaƙa da wannan abubuwa guda uku da za mu faɗa, ko kuma dai a maƙi. Idan mutum ya yi mafarkin maciji, maciji yana iya zama maƙi. Na biyu, maciji yana iya ba da bayanin wani mutum mai hasada, yana maka hasada, ya shiga damuwa a kanka saboda ci gaban da kake yi. Na uku shine malamai suka ce a tsoro ko damuwa. Don haka idan har mutum ya haɗa wannan, yana cikin tsoro da wata damuwa, to shi ma yana iya yin mafarkin maciji. Don haka irin wannan mafarki ana buƙatar mutum ya mai da hankali, ya yi ta addu'a, saboda malamai suka ce a kasancewar shi wannan macijin rabinsa mutum, rabinsa kuma na maciji, wannan mafarki yana iya ba da bayanin al'amarin alaƙa da wani da ake hulɗa da shi daga cikin mutane, kuma wanda al'amarin a ɗan ƙwaya abin tsoro, akwai matsala a ciki. Wannan shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Mai wannan mafarki sai ya taka tsamtsam da sha'anin mutane. Wannan shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Idan ya yi irin wannan mafarki, ko ita wannan baiwar Allah da ta yi irin wannan mafarki, ana buƙatar ta dinga yawan karanta Ayatul Kursi, kuma ta dinga yawan karanta Qul a'udhu bi rabbin nas da Qul a'udhu bi rabbil falaki, da kuma addu'o'i dai na kariya yayin bacci idan za ta kwanta. Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye mata wannan matsala. Wannan shine, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Sannan muna ba da bayani, duk wanda yake ɗauke da wata larura ko ta matsala zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin wayar tamu. In Allah ya yarda, mukan taimakawa da magani idan Allah ya sa mutum yana da irin wannan larura. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, wallahu a'lam.